Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da arzikin kuma kasancewa tare da mu a cikin darasinmu na PHP da wanda muke gabatarwa tare da ni Shuraihu Usman Inkiya 99%. Insha Allahu a cikin karatunmu, a karatu na baya mun ga yadda ake, mun ga wasu function da suka gabata wanda suke da alaƙa da numbers. Hakanan kafin wannan mun ga function da suke da alaƙa da string. So in kuma ba a manta ba, karatunmu na farko mun ga variable. So yau za mu yi karatunmu karatu ne akan constant. Wato constant yana da kamanceceniya da variable. So yanzu nan za mu shiga ciki mu ga yadda shi constant din yake aiki da kuma ma shi yadda tsare-tsaren shi suke da dokokin shi da yadda ake ayyana shi. So da fari shi constant yana nan kaman a ce abu suna ne wanda ake ba ma abu, suna ne wanda yake ɗaukan value. So in ya ɗauki wannan value kuma, value ɗin ba zai taɓa canjawa ba. So shi ma a value ɗin zai iya canjawa, amma shi sunan kaman a ce identity name ne, kaman identifier haka, wanda shi sunan nan idan ka ayyana shi ba kai kuma ka ƙara ka canja shi kamar yadda ake yi a variable. Abin da nake nufi shine a variable ana iya a zo idan aka ayyana variable a nan aka ce variable title, kamar haka. Yanzu zo in ce variable title, in ce kaza kaza bla bla. So zan iya zuwa in canja wannan variable a ƙasan, ƙara sa title, ƙara kawo, ƙara sa title a nan, in ƙara cewa, in ƙara bashi wani value ɗin daban. So amma shi a constant ba za a iya haka ba. Shi constant store ne kamar variable wanda yake ajiya, amma shi idan aka ayyana abu da sunan shi, an ayyana shi kenan, ba a isa kuma an ƙara ayyana shi an canja mai value ba. So abin da nake nufi kenan. Shi kuma constant ba kamar yadda ake ayyana variable haka ake ayyana shi ba. Shi constant yana farawa ne da letter, wato yana farawa ne da harafi, kowane irin harafi, walau babban baki, capital letter kenan, ko kuma ƙaramin baki, wato small letter. Sannan yana iya farawa da underscore, wato wannan alaman kenan. So ba kaman a variable ba da yake farawa da dollars. Shi baya farawa dollars. In ka sa mai dollars ba zai taba a PHP ba za su recognizing me kake so ka yi ba, don haka za su baka error. So shi kuma a constant yana kuma da bambanci da variable ta gefen globally. Shi function idan constant idan aka ayyana shi, to automatically ya je global, ko a ina a cikin code din za a iya ganin shi, ko da a cikin function ne, ko a cikin function da yake under function za a iya ganin shi, ko a cikin class ne za a iya kiran shi. Ba kamar variable ba wanda baka isa ka kira shi a cikin function ba face ka fara cewa za ka kira shi, ka fara gaya wa PHP cewa zan kira variable kaza a cikin function dina. So amma kaga shi kuma constant kai tsaye haka yake. Kuma constant is a case sensitive. Abin da nake nufi da case sensitive shine idan ka ayyana shi da capital letter, dole in ka zo mai nuna shi za ka yi shi da capital letter. So yadda ake yin constant, akwai hanyoyi da yawa da ake ayyana constant, amma hanyar da muka fi amfani da shi kuma ni ma nake amfani da shi shine wannan hanya. In ka sa define sai ka yi haka. In kai haka sai ka sa sunan constant ɗin da zaka bayar. Me sunan constant ɗin da zaka bayar? Sai ka zo ka ce, misali zan ce app name, sai ka zo sai ka sa comma a nan, sai ka ƙara buɗe wannan quotation mark ɗin, double quotation mark na string wanda yake ayyana cewa string ne nan saka. Sai in ce sunan application ɗina, sunan application ɗina. Yanzu ba zan zo in na zo na sa echo app name, kai ɗaya zai bani wannan sunan. Ba zan je ni ba zan zo nan canja ya koma constant, in fitan muku da shi ka gani. Kun ga gashi, kun gan shi. So shi haka constant yake aiki. Kuma a constant Ana iya zuwa a ce idan misali akwai wani parameter kuma wanda shi parameter ɗin nan ba dole ba ne. Shi parameter ɗin yana duba cewa is case sensitive. In ka bar shi haka kawai ba komai, in kuma ka bar shi duka ma, wato in kana son ka ce wannan a bari on wannan sunan ya kasance yadda ka sa shi a capital letter a nan haka, in ka zo kiran shi capital letter, sai ka bar shi haka. Amma in baka son ka ce hakan nan, sai ka zo nan sai ka sa false. So inda ka sa false a nan, in ka zo nan ka kira shi ko da small letter ne, na zo na ce zai bani shi. A'a, a ina zuwa, na yi mistake, ko dai true ne. To fa, so ina ganin ba zan gani define argument case insensitive is ignored. So wannan ya ci clash, wannan ya yi clash da version na PHP da nake amfani da shi. So ya yi clash da version na PHP da nake amfani da shi. Kila wannan version din ba su bari a ba su ba da daman a yi wannan abun ba. Amma normally idan ka saka wannan true, idan ka saka true a nan, so zai baka dama za ka iya kiran shi a small letter abin shi yadda ka zo nan, yadda na kira shi a small letter haka za ka iya kiran shi a small letter. So wannan is kaman a ce so, amma kuma na ga su a nan sun ce wai babu dama, so sun ignoring nashi. So it's no longer supported, wato baya supporting a cikin wannan PHP da nake amfani da shi. Wannan PHP version 8 ne nake amfani da shi. So ina jin sun cire shi a cikin wannan, amma a cikin PHP version 7 da version 7.4 yana nan yana aiki. Haka mu ma za mu cire shi, za mu mai da shi yadda muke aiki da shi a farko. So dama mahallin sha'ir shine a nan a san cewa ana iya yin shi haka. So a duk yadda muka zo muka ga dama za mu iya creating wani. Yanzu mu ce yanzu yauwa, kamar yadda na creating wannan function din, misalin da nake son bayar shine ba na creating function guda ɗaya, ce muku shi identifier na shi idan aka creating guda ɗaya an gama creating kenan, baka san aka creating wani ba. Yanzu gashi na creating wannan app name ko, sai yanzu nan zo in ce suna, a ce kuma ina son ya aiki. Kun ga gashi, kun gani gashi ya ce ya an riga da an defining nashi, so ban isa na ƙara defining nashi ba. So abin da yake nunawa nan shine ba za a defining sa ba, sai dai shi ma wannan ba shi sunan shi daban. Zan zo in sa 2, na sa 2, sai in zo in kira wannan, sai a nan shi ma in sa mai 2. Kun ga na creating guda biyu kenan, kun ga gashi. So abin da yasa sun haɗu saboda rashin wannan abu. So gashi kun gani, ba wai so idan za a creating function, constant, so ana fara sa wannan keyword din define, sai parameter na farko zai ɗauki sunan shi constant ɗin da za a creating, kuma dole sunan ya kasance yana cikin yana mai cikin string ne, yana matsayin string, kuma ya kasance ya fara da letter ko underscore. So sai na biyu wanda zai iya kasancewa ko meye ma, wannan value ne, za a iya bashi kowane data type a cikin data type na PHP za a iya bashi. Misali zo in ce haka na bashi integer, duka za ka iya bashi. Gashi nan ya canja. Zan iya zuwa in ce na bashi float 5 4 kai. So duka gashi duka ya ɗauka. So shi babu ruwan shi ba, amma a nan ne bai sa ce an fara shi da number ko wani abu ba. So wannan kenan akan wannan font wannan. So bayan haka kuma akwai wani hanya daban da ake kirkiran, da ake ayyana constant, wato da ake kirkiran constant. Hanyar kuwa shine za a zo a sa wannan keyword din const, sai a sa equals to, aka sa a const. In aka sa const haka, Sai a sa sunan constant ɗin da ake so a creating. Ba zan sa a love. So sai in ce equals to, ko kuma ya kai ni wani sa love, const car equals to. So wannan zan sa Volvo. So nan na zo na ce echo car. So zai bani Toyota, Volvo kuma wai Toyota. Kun ga gashi a nan. Zan zo in cira mai wannan abun yadda zan gan shi da kyau. Kun ga gashi. So wannan a kuma kun ga gashi na creating nashi wanda sai dai kamar yadda gaskiya ba a cika amfani da wannan ba, mun fi amfani da wannan domin shi aka fi ganewa kuma. Amma ku sani cewa idan za ka yi amfani da const wannan, in za ka yi amfani da shi kamar a ce a PHP old version wanda ake iya zuwa nan a saka true ko false. Don za ka yi amfani da wannan, baka da wannan daman da za ka sa true or false, ka ce wai wannan kana son ya kasance case sensitive. Shi zai zo maka direct ne a case sensitive, yadda ka saka shi aka haka zaka je da shi. So shi kuma wannan option din, wannan idan ka amfani da wannan yana baka daman ka sa case sensitive ne ko ba case. Shi kuma wannan baya bada dama. So shi kuma wannan const ɗin, wannan const keyword ɗin ba zai baka daman ka creating, ka defining a cikin wani block ba. Idan na ce a cikin wani block, ina nufin kamar a ce if, kamar if condition block. Misali shine yanzu in ce if one is greater than 0, so sai in ce na creating const. Zan creating wannan, zan ɗauko wannan abin sa. Kun gani, gashi ya ƙi. Saboda me? Saboda yana a cikin wannan abin, yana cikin wani block ne daban. Saboda wannan wani block ne daban mai zaman kanshi. Amma bari ku ga wani abu kuma, in ce in ɗauki wannan, wa'annan su in saka su kuma za su yi, babu ruwansu, su kuma za su yi. Kun gani, su ga su, su ga su sun yi. To bambancin da ke tsakanin su ke yadda nake kan faɗa a constant da idan ka yi amfani da define ɗin nan ko kuma da ka yi amfani da wannan constant. So zan nan shi define ɗin, akwai kuma constant array. To akwai PHP na supporting constant array, wato wannan constant kamar yadda ake yin array a cikin kamar yadda ake yin array a cikin variable, to shi ma ana iya yin array a cikin shi. Array, kamar da na sha faɗa muku a baya idan muna karatu muka zo ta kansu, ina cewa da ku array shine a storing multiple value a under one variable, shine array. Wato yana ɗaukan multiple value kuma from multiple data types duka. So misali yanzu bari in share wannan scope ɗin. So mun gama da shi. In zo in ce define, sai in zo in ce bari in ce mota. So kun ga na ce mota. So sai in zo in ce a mota ba zan buɗe array. Yanzu zan buɗe array. Ana buɗe array kala biyu, amma zan buɗe da wannan ne yanzu nan. So duk abin da zan yi a cikin nan zan listing ne. Sai yanzu in ce akwai Toyota, akwai Oasis confirm, akwai Range Rover. So sai in ce na kulle. Yanzu idan ina son na kira abuna, idan ina son na kira wannan constant ɗin, zan zo in ce mota, sai in kawo index number na wannan array ɗin. So ba zan ba da, in na sa 0 zai bani Toyota. Ga Toyota a nan. So ba zan zo in saka mai wannan abu.
Ga Toyota ɗin ya fito. So wannan kenan. Hakan na iya kiran dukkan su, ko in kira 1 ya bani 406, a shi zai bani 406, ko in kira na ƙarshen shine 2 ya bani Range Rover, gashi. So sai kuma batu na ƙarshe kan ya ce muku shi wannan a mai sunan shi constant is globally, za ka iya kiran shi ko a ina kake. Za mu iya defining constant kamar yadda muka defining wannan constant din, mu kira shi a cikin function. Da za mu kira shi a cikin function, ba zan kirkiri function ba, zan kirkiri custom function, ba zan kirkiri function. Zo in ce function a gwaji, sai in ce ba zan bar shi ba, zan sa mai komai ba. Buɗe shi, sai in ce to echo a cikin constant din, sai in kira wannan app name din. So a nan sai in zo in ce sai in kira wannan function din. So za ku gani, amma kafin nan na manta cewa ai har yanzu nan da kwai lamari ba zan. Kun ga gashi yayi, kun ga gashi yayi. Amma da a ce variable ne ba zai yi ba. In kun bibi darasin mu na baya da muka yi akan variable ne bayani akai, da na bayanin ana son a kira su sai an fara ayyana cewa za a kira su tukunna kafin a zo a yi. So wannan kenan game da gaba ɗaya game da PHP constant wanda muka gabatar a yau. So sai kuma assignment wanda zan bayar yau, insha Allahu za a submitting nashi a cikin group namu na WhatsApp. Assignment din shine za a je a kirkiri function kawai, a kirkiri constant da suna, a yi shi kamar yadda muka yi a baya akan variable, a zo a rubuta suna da constant din kai tsaye. Ya misali zan bayar? Misali shine yanzu nan sa define suna, sai yanzu in sa Shuraihu, haka gari, haka ƙasa, haka anguwa, haka namban waya, haka wannan, haka wannan, haka wannan. Zan zo in aka gama sai a zo sai a ayyana su a ƙasa. So wannan kenan game da darasinmu na yau. Fatan an fahimta. Duk wanda yake da tambaya sai ya aje tambayar tashi a comment section. Bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.